Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa jama'ar jihar Bauchi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko muna godiya ƙwarai da gaske ga Allah, kuma muna godiya ga dukkanin jama'ar jihar Bauchi, musamman 'yan kishin ƙasa da duka 'yan Kwankwasiyya da 'yan jam'iyyarmu ta NNPP da sauran al'umma. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma wannan dama ce ta in kira a gare ku gabaki ɗaya da ranar zaɓe a tabbatar da an zaɓi 'yan takararmu, ɗan takarar gwamna da dukkanin 'yan majalisu, domin tabbatar da ci gaba da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a wannan jiha tamu ta Bauchi. Ina son amfani da wannan dama in kira ga dukkanin al'umma da su yi watsi da duka wasu farfaganda da abubuwa wanda ake yaɗawa na ƙarya akan abin da ke ya shafi jam'iyyarmu ta NNPP. Ni ne shugaban wannan jam'iyya, jagoranta na ƙasa gabaki ɗaya, kuma ɗan takara na wannan jam'iyya. A nan nake tabbatar da wa al'umma cewar 'yan takararmu za su ci gaba da takara cikin yardar Allah, kuma da yardar Allah muna ganin za mu samu gagarumar nasara domin ci gaban jihar Bauchi da ma Najeriya gabaki ɗaya. A nan nake gabatar da duka 'yan takararmu na majalisar dokoki na jihar Bauchi da kuma ɗan takararmu na gwamna, Sanata Halliru Dauda Jika Dokajin Bauchi. Jama'a, salamu alaikum.